Dan Allah malam, ya ake gane mai dogon bura ne?
Wanda ya iya kwana da mace kaman aiki, azzakarin shi yana aiki.
Yawwa, wanda zai iya cin mace ya kai mata har wuya.
Irin haka.
Kai.
Ban gane ba, mu shedanai ne muka zo wurinka daga zuwa tambaya ka fara karanta mana a'uzu billahi ba.
Dama dan sassan ka nake yi ba malamin nan wallahi.
Na kai ba ku san mun malami ne, muna gida muna yin karatu ba kai.
To ai tambaya muke, muna so ka bambance mana ne mana.
Dogon bura.
Yawwa, eh, me yana da ƙarfi ba wanda zai ci mace ta san ya ci ta.
Eh, irin haka.
Kai, irin tambaya ne kenan ku zo da shi.
Eh mana.
Irin haram ne irin maganar haka.
Kaman ya haramun.
Kamar ya ni malam, ni sassan ka ma nake yi ba.
To gaskiya in kina son shi Yawwa,
Wani iri yake da shi?
Ba ku gaya mashi mu malami.
dogon bura gare ka ko gajeren bura saboda son ka take yi.
La. Malam ma ana tambaye shi irin magana.
Ka ba mu amsa, aure za ta yi ta sani wanne ne za ta aura. In dai dogo ne ta nema tun kafin ta yi aure.
Yawwa. Kaga in za mu gwada da kai ne mu ganin kana da dogon bura, sai a gwada da kai, kaga dukan mu ma sai mu aure ka, za ka yi mana.
Ana gwada har da malami ma.
Ko za ka iya da mu ne?
A yi mana a waye Kaman ya haram, ai
Ba haram ba, haram ba ne.
Ko mu sa sakata ne?
aiki mai kyau kenan.
La ilaha.
A sa sakata.
Irin kamar malami ya haka ba matsala ne.
Kai malam baka iya cin mace ka kai mata har wuya ba ne.
Ba matsala ai.
Haram, haram, haram.
Kaman ya haram, ya kamata bari mu taɓa mu.
Yanzu dai na dogo ne ko guntu?
Ai shi ne nake so in taɓa mu ji wani kala ne.
Mu ba mu sani sai dai irin an gwada shi ne mun sani. Kai, kun san menene?
To shi kenan.
Ba kuna sa a gwada ba? Kaman haka cikin aya 3. Gwadawan ba haram ba ne, amma haram ne kaɗan.
A gwara dai ka gwada haba.
Haramun ne kaɗan? In dai kaɗan ne to ba yawa, zo ki gwada. Kwanta
Eh mana, ko da yawan ne ma ai in dai babban bura
Ba nake ɗaki ba fa.
Zan sa sakata ba komai.
gare shi ba matsala.
Kwantar da shi ina
Sa mana sakata malam kwanta.
Ku biyu ne.
Eh mana, ai dole a gwada mu gan buran.
Allah ka mu kashe. Ah,
Ubar Allah.
Ku da kuke cin daɗi, ya na ganka a lalace?
Kai, kai. Muka je airport kawai za mu je mu tare shugabanmu. Kawai aka mun jina-jina in gaya ma. Ni in taɓa nan in taɓa nan duka sai aka lalube ni, wayata da komai aka karɓe.
Subhanallah.
Ni wannan abun da sake wallahi. Da sake dole ne sai na canja jam'iyya.
To me ya faru ne?
A ni ina so gaskiya wannan jam'iyyar na gan akwai cuta a cikinta.
To sai dai ka shiga LSC.
Eh, gaskiya. A'a.
To ka shiga Labour Party.
A'a, ba zan shiga ba.
To CRC.
A'a, bai yi min ba.
To ka shiga FRK.
A'a, mai hannu da hannun nan.
Kai, a wannan ba ka samu space ba. Ai mun gama.
A ni wannan
Kana shigowa takara za ka nema mu kuma.
Wannan jam'iyyar zan shiga. Ko nawa zan iya kashewa. Ko nawa zan iya
Wai yau ba ku ka taro mai gidan ku a airport ba?
To an a garin zuwan nan na ce maka aka lalube ni aka karɓe min komai.
To yanzu mi waya za ka siya ko me?
A ni yanzu dai ina so ka ɗan ara min waya kafin nan da kwana 2. Ina farfaɗo, in na zo sai in shiga jam'iyya.
To ba matsala. Yanzu ka je ka ɗauko passport guda biyu, sa hannun mai unguwa guda shida, mai unguwa shida za ka zo da su.
To yanzu ya za yi? Mai unguwa shida.
Sa hannun sarki guda huɗu.
Eh, a sarki ɗaya ne a garin nan.
To ai sai dai ka nemo huɗu, ko ka shiga Kaduna ko ka shiga wasu gari.
To.
Ko ka shiga Daura ka nemo sa hannu.
To.
Sannan ka nemo a signing na shugaban ƙasa.
Signing na shugaban ƙasa?
Eh.
Har da na ƙetare kenan.
Yau har da na ƙetare. Sai kuma ka zo da menene ake cewa thumbprint.
Thumbprint?
Eh, sai ka kawo takardun gidanka.
Takardun gida. A abun sai yayi yawa.
Eh, sannan kuma sai ka yi signing.
Eh.
Idan baka biya bashi ba, ba za ka shiga siyasa ba.
Ba zan shiga siyasa ba?
Eh, shine ka'idojin kaɗai.
To yanzu ya za a yi ne?
Ka je ka ci kowa nan sharaɗin.
A gaskiya sharaɗin nan sun fi ƙarfi na gaskiya.
To ka haƙura da wayar kenan.
Mubarak Allah, ka bani wayan nan dai tunda na san ka, ka san ni. Eh. Mubarak Allah.
Ni fa in baka tafi ba wallahi zan kira ba wasu.
Eh?
Ga kai.
Eh?
ABC. La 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 la. Allah ka mu kashe. Ah,
Mubarak Allah.
Ku da kuke cin daɗi, ya na ganka a lalace?
Kai, kai. Muka je airport kawai za mu je mu tare shugabanmu. Kawai aka mun jina-jina in gaya ma. Ni in taɓa nan in taɓa nan duka sai aka lalube ni, wayata da komai aka karɓe.
Subhanallah.
Ni wannan abun da sake wallahi. Da sake dole ne sai na canja jam'iyya.
To me ya faru ne?
A ni ina so gaskiya wannan jam'iyyar na gan akwai cuta a cikinta.
To.
Eh.
Sai dai ka shiga LSC.
A'a.
To ka shiga Labour Party.
A'a, ba zan shiga ba.
To CRC.
A'a, bai yi min ba.
To ka shiga FRK.
A'a, mai hannu da hannun nan.
Kai, a wannan ba ka samu space ba. Ai mun gama.
A ni
Kana shigowa takara zaka nema mu.
Wannan jam'iyyar zan shiga. Ko nawa zan iya kashewa. Ko nawa zan iya.
Wai yau ba ku ka taro mai gidanku a airport ba?
To an a garin zuwan nan na ce maka aka lalube ni aka karɓe min komai.
To yanzu mi waya zaka siya ko me?
A ni yanzu dai ina so ka ɗan ara min waya kafin nan da kwana 2. Ina farfaɗo, ina zo sai in shiga jam'iyya.
To ba matsala.
To yanzu ya
je ka ɗauko passport guda 2, sa hannun mai unguwa guda 6, mai unguwa 6 zaka zo da su.
Mai unguwa 6.
Sa hannun sarki guda 4.
Eh, a sarki ɗaya ne a garin nan.
To ai sai dai ka nemo 4, ko ka shiga Kaduna ko ka shiga wasu gari.
To.
Ko ka shiga Daura ka nemo sa hannu.
To.
Sannan ka nemo a signing na shugaban ƙasa.
Signing na shugaban ƙasa?
Eh.
Har da na ƙetare kenan.
Yau har da na ƙetare. Sai kuma ka zo da menene ake cewa thumbprint.
Thumbprint?
Eh, sai ka ka takardun gidanka.
Takardun gidan. A abun sai yawa.
Eh, sannan kuma sai ka yi signing.
Eh.
Idan baka biya bashi ba, ba za ka shiga siyasa ba.
Ba zan shiga siyasa ba?
Eh, shine ka'idojin kaɗai.
To yanzu ya za a yi ne?
Ka je ka ci kowa nan sharaɗin.
A gaskiya sharaɗin nan sun fi ƙarfi na gaskiya.
To ka haƙura da wayar kenan.
Bar Allah ka bani wayan nan dai tunda na san ka ka san ni. Eh. Mubarak Allah.
Ni fa baka tafi ba wallahi zan kira ba wasu.
Eh?
Ga kai.
Eh?
ABC. La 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 la.
Ba Allah Allah kawo mu kashe yau shiga zauna ka gani. Kaya na kawo ga nan. A farashi mai sauƙi. Wannan da kake ganin shi shine ya tallata mana Tinubu. Shi ya zo ya tallata mana APC a garin Zaria. Ya zo ya dinga wahalar da al'umma, sace-sace da menene. Na kawo shi ka siye shi ne.
Wai haka ne?
Eh.
Ai fiye da haka ma, wannan abubuwan da suka yi mana sun kashe mana gari. Zaria ta mutu, APC ta mutu yanzu. Shi yasa na kawo shugaban, ga nan ka siye shi kawai. Dan ADC za mu kafa a Zaria wannan shekara.
Wai haka ne?
Haka ne.
Ka gani?
Kai.
Haka aka yi.
Amma
Wallahi kuwa ai kai dai abun tausayi. Ɗan Zaria sai an tausaya musu wallahi.
wannan Mugu ne duk yadda aka yi.
Na gaske wallahi kuwa kai ya ji dai kasa kasa. Yawa gayi nan ni yanzu sallame ni uban hakalla.
To, yanzu wannan dai kaga
Ina jin ka, ya za a yi?
Wannan tunda harkar siyasa ce za ta zo, ka san akwai masu son kayan ciki.
Eh.
A nan zan haɗa shi.
Ka san akwai mugaye wanda su mugun suke nema.
Eh.
To.
To 3,000 zan bayar.
Zaria fa ya kashe mana fa. APC ta kashe mana Zaria uban hakalla.
Na siya uku, a yi haƙuri, Allah zai mayar muku kuma.
Kam yanzu kafa ADC nan ba mu da kuɗi a jam'iyyar nan. Allah muke so ya taimake mu kafa.
Ba ƙari huɗu, 4,000.
To shikenan na siya.
Eh.
In je in siya yadin tutan ADC, ita za mu kafa a Zaria.
To ba.
Yau to shikenan na baka lafiya uban hakalla. Na fita da fitata. Yanzu kwa karasa.
A'a. To kai ba ka da wata aƙida ya jam'iyya?
Eh, ni ɗan siyasa ne cikakke.
Dan siyasa. To yau za ka gani.
Eh?
Wallahi za ka gani.
Me faru?
Dan mafiya zan siyar wa kai. Ai siyar min da kai yayi. Kuma a gaban ka ya ce kai ka cuce su a Zaria.
Zaria? Ni fa cikakken ɗan siyasa ne a Zaria.
To.
Ya zai sai da ni? Ni da nake da shugaban ƙasa.
Hello? Da Allah ka zo, an samu wani wanda ka ce za ku iya sawa za ku binne. A tsaya fa za ka yi. Zauna mana.
Eh?
Za ku iya binne shi yanzu? To ka zo ka ban kuɗin. Ha,